Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba 25 ga watan Disamba shekarar 2024. Labarai za ku kalla daga nan DTV Hausa tare da ni Aisha Ahmad Iguda. Rahotanni daga jihar Filato sun bayyana cewa aƙalla mutane uku sun rasa rayukansu yayin da wasu huɗu suka jikkata bayan da wata tankar mai ta murƙushe wani baburin adaidaita sahu a birnin Jos. Mai magana da yawun hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar, wato Peter Yakubu, da sakataren ƙungiyar agaji ta Red Cross, wato Nura Hussaini Magaji, sun tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Haka kuma sun bayyana cewa wasu daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu sun yi raga-raga ta yadda ba za a iya gane su ba. A nan kuma wata babbar kotu a Abuja ta umarci Attorney General na tarayya kuma ministan shari'a tare da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS da su gabatar da shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Kore wato Bello Bodejo a gaban kotu. Mai shari'a Muhammad Zubairu ne ya bayar da wannan umarnin a ranar Talata. Ya ce Attorney General da DSS su tabbatar sun gabatar da Bodejo a gaban kotu a ranar Litinin 30 ga watan Disambar da muke ciki don sauraron ƙarar da ke gaban kotun. Umarnin ya biyo bayan buƙatar da lauyan Bodejo wato Reuben Atabo SAN ya gabatar, inda ya nemi a sake shi bisa tanadin sashi na 33 da 34 da kuma 36 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Tun a farkon shekarar nan dai DSS ta kama Bodejo bisa zargin ta'addanci bayan ya kafa wata tawagar tsaro don sasanta makiyaya da manoma. Sai dai kuma hukumar leƙen asiri ta DIA ta sake shi a watan Mayu bayan an janye tuhumar kafa ƙungiyar ba bisa ƙa'ida ba. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su riƙa yi wa shugabanninsu addu'a, inda ya ce suna buƙatar hakan tare da goyon baya domin ƙasar ta ci gaba. Tinubu ya bayyana hakan ne a saƙonsa na Kirsimeti, inda ya taya al'ummar Najeriya murna tare da kira ga Kiristoci su yi amfani da ranar domin sabunta burinsu na samun ingantacciyar Najeriya. Shugaban ya sake jajantawa waɗanda suka rasu a turmutsutsun Oyo da Anambra da kuma birnin tarayya Abuja, inda ya ce shugabanni ma suna buƙatar addu'o'i domin su yi jagoranci na gari. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasar nan su tuna marasa ƙarfi, musamman maƙwabta da 'yan uwa da abokan arziki da sauran abokan hulɗa. Shugaba Tinubu ya ce za su tabbatar da dukkan masu tafiye-tafiye sun je inda za su je lafiya ta hanyar tabbatar da tsaro da kuma samar da hanyoyin sufuri kyauta. Babban Sufeta Janar na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana cewa rundunar 'yan sanda ta samu gagarumar nasarar yaƙi da laifuffuka a shekarar 2024 da muke shirin bankwana da ita, inda ya ce rundunar ta kama mutane sama da 30,000. Ta cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ACP Olumuyiwa Adejobi ya fitar, wadda aka wallafa a shafin rundunar na Facebook, ta ce an kama mutane 30,313 tare da ƙwato bindigogi 1,984 da harsashi 23,250 cikin wannan shekarar da muke ciki. Sufeto Janar ɗin ya yaba wa jajircewar jami'an 'yan sanda wajen rage laifuka da ƙarfafa dangantaka tsakanin jama'a da 'yan sanda, inda ya ce hakan ya taimaka wajen samun nasarar ceto mutane 1,581 daga hannun masu garkuwa da mutane a jihohi daban-daban na ƙasar nan. Mr. Egbetokun ya bayyana cewa rundunar za ta mayar da hankali wajen amfani da fasahar zamani da dabarun aiki domin tunkarar ƙalubalen tsaro na shekara mai zuwa ta 2025. Nan ma dai hukumar kwastam ta Najeriya ta sanar da dakatar da aikin sintirin haɗin gwiwar jami'an tsaro na bakin iyakokin ƙasar nan wato Joint Border Patrol Team. Kakakin hukumar Abdullahi Maiwada ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, inda ya ce an ɗauki matakin ne bayan tattaunawa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro. Tun a ranar 11 ga watan Disambar da muke ciki ne Majalisar Wakilai ta baiwa kwamitinta na kwastam umarnin gudanar da bincike kan ayyukan jami'an kwastam a bakin iyakokin ƙasar nan bayan zarge-zargen almundahana da cin zarafin 'yan ƙasa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito. Sai dai kakakin rundunar ya ce.
Hukumar ta ɗauki wannan mataki ne a yunƙurinta na inganta tsaron bakin iyakoki domin fuskantar shekarar 2025. Maiwada ya ƙara da cewa dakatar da jami'an ba zai zama barazana ga tsaron bakin iyakokin Najeriya ba, inda ya ce za su ɗauki matakin zamanantar da ayyukan hukumar domin tabbatar da tsaron Najeriya. Nan kuma gwamnatin tarayya ta ce kotu ta wanke tare da sallamar mutane 888 daga zargin ta'addanci bisa rashin hujjoji biyo bayan gurfanar da su a cibiyar tsaro bayan an zarge su da aikata ta'addanci a Kainji da ke jihar Neja. Daraktan gurfanarwa na gwamnatin tarayya Muhammad Abubakar Babadoko ya ce an wanke mutanen ne daga cikin rukuni shida na waɗanda ake zargi da suke tsare a cibiyar. Ya ƙara da cewa daga shekarar 2017 zuwa yanzu mutane 1,743 ne aka gurfanar a cibiyar kan zargin ta'addanci. Babadoko ya ƙara da cewa daga cikin adadin, kotu ta yanke wa sama da mutane 200 hukunci bayan samun su da laifin ta'addanci a sassan ƙasar nan, kana ta ɗage shari'o'i 92. A nasa ɓangaren, daraktan shari'a na ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro, Zakari Mijinyawa, ya bayyana cewa daga cikin waɗanda aka gurfanar, waɗanda kotu ba ta samu da kowane irin laifi ba ne kaɗai suka cancanci shirin sauya tunanin tubabbun 'yan ta'adda. Daga ƙetare kuma, yaƙin Gaza ya haifar da yin bikin Kirsimeti lami a Bethlehem karo na biyu kenan a jere. Ba a gudanar da bukukuwa a dandalin cocin da aka gina a gurin da aka haifi Yesu Almasihu ba, kuma ba a kunna kyandira ko ajiye bishiyar Kirsimeti ba kamar yadda aka saba. Wakiliyar BBC ta rawaito cewa an dai hango yara suna tattaki ɗauke da rubutu a takardu waɗanda suke kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Babban limamin mabiya Katolika a birnin Ƙudus ya ce duk da halin taɓarɓarewar da Gaza ke ciki, ya umarci jama'a su kasance da ƙwarin gwiwa da kuma kyakkyawan fata. Ƙarshen labaran kenan kuka kalla daga nan DTV Hausa. A madadin editan da ya tace labaran, wato Abbas Abdulrahman, ni da na karanta Aisha Ahmad Iguda nake cewa mu.